A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sai ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana ma'aiki, Allah ka ƙara mana ƙaunar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To alhamdulillah, wato duk abin da ka ga ana hasada a cikinsa, to idan da ilimi an gamu da hasada, in kuma babu ilimi an gamu da jahilci. Babu shakka irin aikin hajjin da muka yi bana, ba ma ni ne kaɗai ba, alhazai shaida ne, an daɗe ba aikin hajji mai alfarma wannan Allah yi mana alfarma irin aikin hajjin nan da Profesa Abdullahi Pakistan ya yi, saboda ya sami yabo ƙwarai da gaske. Kuma Abdullahi Pakistan ba a taɓa aikin hajjin da aka ɗebi malamai su je su yi wa ƙasa addu'a, su kai wa shugabanni addu'a irin lokacin Abdullahi Pakistan ba. Ba a taɓa saukar da wadatar abinci da wadatar abin sha da duk abin da ka sani ɗan adam yana ci kayan marmari. Ba a taɓa yin aikin hajjin da Allah ya sa albarka irin wannan ba a ƙarƙashin Profesa Abdullahi Pakistan. Amma abin yana bani mamaki, sai ka ga waɗanda suke hasada. Idan malamai ne, ku fa ku kuke karantar da mu cewa hasada cin ibada take yi, kuma ku kun karanta kun gani, to menene kuke hasada? Hasadar da kuke wa Abdullahi Pakistan ba abin da Allah zai canza, sai dai ranku ya taɓa ce a banza a wofi, domin Ubangiji ba a kankara abin da ya rubuta. Duk abin da ice kun ya faru sai ya faru. To menene kuke masa hasada? Meye kuke masa baƙin ciki? Adalin mutum ne, kuma ya yi aikin hajji bisa gaskiya da riƙon amana. Amma saboda wasu mutanen ku ba su samu ba shine kuke taɓata abin, kuke ta challenging ɗin abin ba don wani abu ba, saboda iyayen gidanku suna da buƙatar wannan kujera. Amma ku sani duk buƙatar da iyayen gidanku suke da ita akan wannan kujera, idan Ubangiji ice ba za su hau ba, wallahi babu wannan isa ya ɗora su banda Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce lokaci na Profesa Abdullahi Pakistan ne, ya ba shi lokaci, ya ara masa lokaci. Kuma muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala da in ni'imta mu da wannan kujera ta Profesa Abdullahi Pakistan. Ko ku so ko kar ku so, tsarin Allah haka yake. Idan kuma ku masu baƙin ciki ne, ku kuna cikin kwamiti na aikin haji, idan ku 'yan halal ne, kada ku sake zuwa aikin haji a ƙarƙashin Profesa Abdullahi Pakistan, sai ku je wata ƙasar sannan ku tafi aikin hajjin, saboda ba ku da adalci. Kuma ga ku, ku malamai ne amma kuna da halin jahilai. Saboda duk mutumin da ya ce zai yaƙi da abin da Allah ya yi, wallahi ina yaƙi da abin da ya fi ƙarfinsa, domin ba za ka iya yaƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Maye dalilin da kuke masa hasada? Maye dalilin da kuke masa baƙin ciki? Saboda Allah ya bashi, ku bai ba ku ba. Akwai jahilci wallahi. Amma ina ba ku shawara, da ku da kuke neman kujerar da 'yan koren da kuke turowa suke wannan surutan banza a kan Abdullahi Pakistan, wallahi ba za ku hana Allah iya shekarun da ice Abdullahi Pakistan ya yi a kai, wallahi sai ya yi. Kuma in sha Allahu aikin haji na gaba sai ya fi wannan da muka yi inganci. Kuma ina nan ina iya ƙoƙarinsa iga an rage kuɗin haji, saboda mutum ne da yake jin tausayin al'umma, mutum ne mai ɗaukan shawara. Amma wai ya billah, sai ya zama duk mutanen da za su ba su shawara ko waɗanda suke cikin kwamiti ɗin na aikin hajjin, galibinsu duk su sosai ne, saboda ba su da tunani, kuma ga su da ilimin, amma ilimin ya zama ilimin ɗan ba'ura, ba sa amfani da shi. Amma mutum ne sahihi, mutum ne mai karɓar shawara. Bola Tinubu ya yaba masa akan wannan aikin hajjin da aka yi na bana. Sannan kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yaba masa. Sannan mai girma Nuhu Ribadu ma ya yaba masa.
Duk wasu mutane da ka sani, manyan mutane a cikin gwamnatin mai girma Ahmad Bola Tinubu, sun yaba aikin hajjin bana da aka yi. Babu ƙorafi, ga an yi shi cikin wadatar abinci, an yi shi cikin wadatar lafiya, an yi shi cikin dukkan wata wadata. Allah ya albarkaci aikin hajji a ƙarƙashinsa. Uwa uba, malaman da suka je suna wa ƙasa addu'a, suna shugabanninmu addu'a, ba a taɓa yi ba banda a ƙarƙashin mai girma Profesa Abdullahi Pakistan. Amma ku je ku ci gaba da yin hasada. Amma ina tabbatar muku dole ku haƙura da wannan hasadan, domin Bola Tinubu na farko ya yadda mutumin nan na Allah ne, ya yadda kuma mai tsoron Allah ne, kuma ya yadda ya iya tafi da aikin hajjin nan. Don haka wajen da za ku kai ƙara shine wajen Bola Tinubu. To Bola Tinubu ya gamsu da aikin hajjin Profesa Abdullahi Pakistan. Mataimakin shugaban ƙasa ya gamsu da aikin Abdullahi Pakistan. Haka kuma Ribadu shi ma ya gamsu da wannan aiki na Abdullahi Pakistan. Femi Gbajabiamila shi ma ya gamsu da wannan aikin. Sannan duk mutanen kirki a ƙasar nan sun gamsu da Profesa Abdullahi Pakistan. Allah ya iya masa kuma zai ci gaba da iya masa, ko kuna so ko ba kwa so. Allah ne ya ba shi wannan kujera kuma ba zai sauka daga kan wannan kujera ba. Sai dai duk abin da za ku yi baƙin ciki, Allah ita mamaye zuciyoyinku da baƙin ciki. Kuma muna wa Abdullahi Pakistan fatan alheri, ka ci gaba da aikin hajji, kana wa shugabanninmu addu'a, kana wa kuma ƙasa addu'a. Allah i dafa maka, Allah i riko da hannayenka, Allah i riko da hannayen shugabanninmu, Allah i riko da hannayen dukkan wasu mutane da suke kishin aikin hajji, suke kishin musulunci. Ku kuma mun bar ku da Allah, sai ku je ku yaƙi da shi, ba za ku samu nasara ba. Assalamu alaikum.